Da ƙarshe dai a wannan zango na wannan fim mai albarka mai suna Wata Shida, wanda a cikinsa aka samu ilmantarwa, faɗakarwa, kama da nishaɗantarwa da ma wa'azantarwa. Sai dai daga ƙarshe Ɗan Hausa ya bayyana kan cewa za a dawo wannan shiri ne nan da ba da jimawa ba, wanda ya kasance a yanzu saura kwana 23 a dawo wannan fim mai albarka, ma'ana sati 2 da kwanaki kaɗan. Sai dai in ba ku manta ba, ya yi sanarwar kan cewa ranar Oktoba 8 ga watan Oktoba zai saki wannan sabon shirin nasa mai suna Wata Shida mai dogon zango, wanda a cikinsa an ƙawata shi sannan an inganta shi kama daga faɗakarwa, nishaɗantarwa da ma wa'azantarwa kamar dai yacce yake. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Na ce idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, muna ga mai roƙonka ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar ganin shirin da zarar mun ɗora. Wanda in ba ku manta ba, wannan shiri dai ya kawo ilimi sosai da sosai. Wanda abu na farko a cikin wannan ilimi shine duniya ba matabbata ba ce ba, sannan lahira ba matabbata ba ce. Inda wato kawun Zara yake so a lallai sai ya aura wato Zara Albashir, duk da cewar baya so, ba don Allah yake son aura mata ba, illa ya aura mata ne domin dukiyar da mahaifinta ya mutu ya bar mata. Wanda duk sansa da ya ga bayan Zara, kasancewar ta riƙe gaskiya, ya kasa ganin bayan Zara. Wanda a shirin nan na ƙarshe ne ma ya kasance fa Zara duk inda suke tunanin kan cewa
Inda yake tunanin kan cewa fa Zara ta auri wato Ɗahiru ne.
Wanda in ba ku manta ba, ya yi ta bincike akan ya ga su ga menene asalin Ɗahiru. Sai dai daga ƙarshe da shi da ɗan nasa wato Albashir sun kasa gano wane ne Ɗahiru. Sai dai a wannan zango na ƙarshe ne wanda ya kasance sanadiyar wannan taro da aka gayyace su zuwa Kaduna, inda suka je domin da za su haɗa share method ɗinsu, ma'ana za su haɗa hannun jarinsu da kamfanin mahaifin Ɗahiru. A nan ne suka riski Ɗahiru a cikin wannan kamfani, kuma shi ne wanda zai tantance su, ma'ana shi ne wanda zai tattauna da su. Sai dai haƙiƙa ba iya Zara ce ta yi mamakin haɗuwa da Ɗahiru ba, su kansu sauran sun yi mamakin haɗuwa da Ɗahiru, wanda suka yi ta mamaki. Shi ya sa ɗaya daga cikinsu bayan an fito sai yake cewa shi ya sa duk binciken da wato mai gida yake yi aka kasa gano wane ne shi. Domin na san wannan mutumin ba yacce za a yi a lokacin da muka tambaye shi menene accounting ya ba mu amsa, what is commerce shi ma ya ba mu amsa yacce ba ma tunani. Kuma daga turancinsa kai ka san cewa ya ƙware a turanci da dai sauransu. Wanda idan muka koma ɓangaren Zara, Zara dai ta yi mamaki da ta ga wato Ɗahiru a wannan kamfani wanda shine zai tantance shi, wanda shine zai tantance kamfanonuwan. Sai dai ko bayan fitowarsu ta yi masa tambaya kan cewa me yasa ya mata ƙarya, inda ya ce mata shi sam ba ƙarya ya mata ba, haƙiƙa yana sane ya ɓoye mata, domin idan har ya bayyana mata wane ne shi, a yadda take da tsatstsauran ra'ayin kan cewa ba za ta auri mai kuɗi ba, kasancewar ta san ta aure shi ba zai juyu ba, hakan ne yasa take ya ƙi bayyana mata ainihin asalinsa. Sai dai daga ƙarshe wato Zara ta ce a yanzu dai duk abin da ta masa a baya ya haƙuri ya yafe mata, domin da ta san haka yake ma sam ba za ta ce a nemo shi ba, balantana ma har su yi zamantakewa irin ta yanzu. Sai dai ya ce shi ne zai ba ta haƙuri kasancewar bai bayyana mata wane ne shi a asali ba. Sannan kamar ya ce faɗa mata a baya yana son ta, yanzu ma ba zai gaza faɗa mata ba, tabbas yana son ta, kuma a yanzu zai tabbatar mata da hakan domin zai yi magana da Alhaji, ma'ana mahaifinsa, domin da a ga an ɗaura masa aure. Sai dai Zara ta ce haƙiƙa wannan aure da kake ta faɗarsa fa a baki ne, domin na san kawuna bai zama lallai ya karɓi aurena ba, kuma ka ga muddin kawuna bai karɓi aurena ba, ba mu da wanda zai ɗaura min aure. Sai dai ya ce tunda kina da Gwaggo Citta kada ki damu, domin har ta riga ta yi nadamar abin da ta aikata mana, kada ki sake ki taɓa damuwa. Ku ci gaba da bibiyar Duniyar Shiri TV domin ita ce take kawo muku shirin fina-finai kama daga Labari Na, Garwashi da ma sauran fina-finai irin su Labari Na da su Zafin Nema. Ku ci gaba da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baku damar ganin shirin da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu.